A cikin shirin namu na Ina Dalili. Shirin Ina Dalili shine da kidan muka al'amuran da suka shafi rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, harkar tsaro da zumar ilmantarwa, nishadantarwa da kuma faɗakar da ku. Da ƙarshe mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin ku bayyana ra'ayoyinku kan muhimman al'amuran da muke tattauna a kai. To a cikin shirin namu ne da wanda ni Saminu Sani zan gabatar. Shirin Ina Dalili ne zai tattauna ne game da darussa game da rayuwar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Za mu dudduba rayuwar wannan bawan Allah wanda ya shafe kusan shekara 102 a duniya, kuma ya gudanar da ayyuka na alkhairi da wa'azuzzuka da karantarwa da gina makarantu da masallatai. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ne a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba na shekara ta 2027 da 25. Rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta girgiza mabiyansa da masu al'ummar musulmin Najeriya da Afirka baki ɗaya, amma tabbas ba mutum ne da al'umma za su manta da shi ba. Shehi malamin da aka haifa a garin Na Faɗa da ke jihar Gombe a watan Yuni na shekara ta 1927 ya shafe shekaru yana karantarwa bisa karantarwa addinin Musulunci. Da asubahin ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba ne Allah ya masa rasuwa, yana da shekaru a 102 a 98 a kalandar miladiya, kuma a kalandar Musulunci yana da shekaru 100 da 'yan watanni. Garin Na Faɗa shine mahaifar mahaifiyarsa, inda ya taɓa bayyana wa manema labarai a yayin da yake rayuwa, a yayin da yake raye. Kasancewar al'adar Fulani, ana haihuwar ɗan fari ne a gidansu mahaifiyarsa. A yin jana'izarsa a Bauchi kuma Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine jagoranci yi mishi janaza. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar marigayi Sheikh a Dahiru Usman Bauchi har da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da sauran mabiyan malamin da sauran malamai da al'ummar musulmi daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan har da makwabta. Da fatan Allah ji kansa da rahama, Allah sa Donata Fidas ce masa. Za mu tattauna waɗannan batutuwa ne tare da babban malami a Sheikh Muhammad Nuru Khalid, shugaban a ƙungiyar ko kuma shugaban cibiyar bincike da kiran Musulunci. Sheikh Muhammad Nuru Khalid, barkan mu shiga shirin namu na Ina Dalili.
Barkan mu dai.
To kamar da na faɗa, za mu duba darussa na rayuwar shi a wannan babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yawa rasuwa a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba. Sheikh Muhammad Nuru Khalid, shin ya kaji game da rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk da yake malami ne ya tsufa shekara da shekaru, kuma a duk wanda ya kalli rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya san a rayuwa ta zo ƙarshe, domin kuwa tun daga shekaru 60 zuwa 70, kamar da karantar addinin Musulunci ta nuna, mutum yana cikin rayuwa ne kamar da za a ce bonus, a kowane lokaci yana iya tafiya, duba da yadda rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kuma yadda malamai suka karanta da mu cewa al'umma na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi shekarun rayuwarsu bai wuce sittuna wa saba'una, sai dai waɗanda suka samu tsallakewa a wato cikin baiwar Allah. Shin wani ƙarin haske za ka mana game da yadda ka ji game da rayuwar rasuwar wannan bawan Allah?
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Da farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, daga Allah muke, gare shi kuma za mu koma. Babu shakka ba dan kasancewar akwai imani cewa mun yadda da wannan faɗi, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, kuma mun yadda Alkur'ani ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai dole ne a ɗanɗana mata mutuwa. Ba don wannan ba dole ne mu shiga ɗimuwa da tashin hankali.
Amma da yake akwai imani da kuma sabo da yau a rasa wannan, gobe a rasa wancan, to sai wannan abin ya sanya zukatanmu suka yi sanyi, muka karɓi abin da Allah ya kawo. Kana kuma mun yi ƙoƙarin mu kwantar da hankulanmu da hankulan duk waɗanda za mu iya kaiwa gare su wajen cewa su yi haƙuri, musamman cikin 'yan uwa almajirai, domin mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba mutuwa ce wacce aka za a ce iyalansa sun yi rashi ba. A'a, mutuwa ce wacce ta shafi dukkan musulman duniya gabaki ɗaya da kuma ƙasar Najeriya, musamman duba da irin abubuwan da ya yi na taimakawa ita ƙasar kanta.
To ya Sheikh, bari mu dubi in ana batun tattauna game da rayuwar shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma irin darussan da ke tattare da shi. Wannan fili na awa guda ba ya mana kaɗan a iya tattauna waɗannan batutuwa, saboda rayuwa ce mai ɗimbin yawa. Kai in ma za mu tattauna batun makarantun da ya gina ne a wajen azuzuwa 13,000, to shi kanshi ma babban maudu'i ne, za a iya shafe sama da awa ɗaya ma ana tattauna a kai. To sai dai mu tattauna a taƙaice kan batun shi rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Bari mu kalli gudunmawarsa ga addinin Musulunci da kuma zaman lafiyar Najeriya. Shin me za ka ce kan wannan?
To idan muka kalli rayuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta fannin gudunmawa da ya bawa addinin Musulunci, ya kamata mu fara da fahimtar cewa a wajen musulmi babu abin da ya kai Alkur'ani. Kuma shi ya sadaukar da rayuwarsa ce don Alkur'ani. Abin da zai nuna maka alaƙar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da Alkur'ani shine tafsirinsa. Dukkanmu in muna yin tafsiri, ina nufin malaman ƙasan nan da waɗanda na sani ko da a waje ne, in ana tafsiri, manyan malamai ma ballantana irinmu, za ka ga mutum yana buɗe Alkur'ani ko in a zamanance ne kwamfuta, yana kallon rubutu yana karanta. Amma shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi in ya zauna baya kallon takarda. Kuma idan alaramma ya karanta aya, to za ka ga sai ya maimaita ayar da kanshi, sannan ya fassara ta filla-filla, daki-daki. Wannan ya nuna maka alaƙarsa da Alkur'ani har abin ya zama a jikinsa. Sannan kuma in ka duba gudunmawar da ya ba wa Alkur'ani, yanzu ka faɗi adadin azuzuwa da ya gina, ko gwamnati ta gina wannan ta yi ƙoƙari.
13,000 ƙwarai.
Aji ɗai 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 a faɗin Najeriya, arewacin Najeriya, har da nan Abuja suna da makarantu. To wannan kaga gudunmawa ce ga Alkur'ani. Saboda gudunmawarsa ga Alkur'ani ya yi wa almajirai da yawa gata, waɗanda ba a san iyayen, wato ba wata alaƙa tsakanin shi da iyayensu, za a kawo su gidan shi su yi karatu su haddace Alkur'ani. Sannan ba na tsammanin cikin 'ya'yan shi akwai wanda bai haddace Alkur'ani tun kafin ya balaga ba. Duk wannan gudunmawa ce da aka ba wa addinin Musulunci. Sannan idan za a yi magana a arewacin Najeriya, kuma ana son murya mai gwaɓi wacce kowa ya ji ta zai karɓe ta da daraja, Malam Ɗahiru Usman Bauchi ake samu ya yi magana. Sannan ka duba gudunmawarsa ga Najeriya a kan ta zauna lafiya, za ka ga idan an samu wani abu wanda ya kamata a tada hankali, to Malam Ɗahiru Usman Bauchi yakan kwantar da hankalin al'umma kar a yi tashin hankali. Misali, an kai masa hari, amma in ka ga maganganun da ya fito ya yi na kwantar da hankali ne.
An kai wa ɗalibansa hari, suna tafiya daga sun taso daga wajen shi, aka tsare su, aka kashe su. Amma in ka ga maganganun da ya yi, maganganu ne ba na tashin hankali ba. Ashe yana ba wa ko ya ba wa Najeriya gudunmawa mai yawa wanda ba za ta kirgu ba wajen kwantar da hankali kar a yi tarzoma. Ina tuna wata kalmarsa da ba zan manta da ita ba da yake cewa mu ana ce mana ma "no trouble". Kaga dai bai cika magana da Turanci ba, amma kaga wannan ya faɗe ta, ya ce a duniya ana mana take, wato yana nufin su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ana ce musu "no trouble", ba tashin hankali. To kullum yana so, kasan kuma ƙasa irin Najeriya ba abin da take buƙata kamar zaman lafiya. Saboda haka ya ba da gudunmawa mai yawan gaske a wajen hidima ma Alkur'ani da zamantakewa da zaman lafiya a Najeriya.
To Sheikh Muhammad Nuru Khalid, bari mu duba waɗannan batu na gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wadda jaridar nan ta Daily Trust ta rawaito cewa makarantun haddar Alkur'ani da ke ƙarƙashin gidauniyar sun yaye ɗalibai kusan 140,924 tun bayan kafa su a azuzuwa fiye da 13,000 a Najeriya. Shin waɗannan ɗalibai da aka yaye mahaddata kusan 140,924 da kuma waɗannan azuzuwa ɗin, shin ya ka kalli wannan, kuma ta yaya za a iya samun wani a ƙasar nan da zai iya irin wannan hoɓɓasa kamar da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi?
To a sani na dai, a ɗaiɗaikun mutane, ba gwamnati ko kuma wata ƙungiya ba, ni ban san an samu wani mutumi da ya yi irin wannan a ƙasar nan ba. Don haka abu ne wanda ya kamata malaman addini da masu hannu da shuni da masu rajin a kare haƙƙin yara su yi ƙoƙari su yi koyi da irin wannan bawan Allah. Ba a ce babu waɗanda suke ƙoƙari irin nasu ba, amma za ka samu a ƙungiyance ne, kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta yi irin nata, ƙungiyar Fitiyanu ko ƙungiyar Jama'atu ko kaza da kaza. Amma wannan shine ya yi ƙoƙari, ya yi yunƙuri, ya sa 'ya'yan shi a gaba, ya ce mu kafa foundation, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, har aka kai ga waɗannan abubuwa. Wasu ma ba a tantance su ba. Wannan ƙididdiga ce da wacce aka yi ta hanyar jarida, aikin bincike irin na jarida. Akwai wasu za ka iya samu da ba su shiga bayanin, bai shiga ba. To ala ayyati halin dai, abin da muke cewa, wannan fa ba gwamnati ba ce, wannan ba wata ƙungiyar wasu mutane da aka haɗu daga gari kaza, daga ƙasa kaza ba. A'a, mutum ɗaya ne a hanyar almajiranci, in ya samu sadakar da ake bashi, sai ya sata a hanyar da kuma za ta amfani al'umma.
Maimakon ya sa a gaba shi kaɗai.
Maimakon ya sa a gaba shi kaɗai ya ji daɗi ya sha bushasharsa. To kaga wannan abu ne wanda abin murna ne, abin a taya shi murna ne, abin a masa fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa ne. Yanzu ya yi saura karɓa, muna fatan Allah ya karɓa.
To Sheikh, duka dai akan wannan batun, shin wani ƙalubale ke gaban sauran malamai a ƙasar nan muka yi la'akari da irin wannan gidauniya ta Sheikh Dahiru Bauchi da take irin waɗannan abubuwa ɗin?
To ai rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi wato rayuwa ce da ta gaba ɗayanta ƙalubale ce ga malaman addinin Musulunci. Saboda na farko tukun ayyukan da ya yi, kama daga gidan shi, da yawa za ka samu mu almajirai, balle malamai manya, za ga cewa 'ya'yansu ba su zama malamai ba. Amma shi Allah ya taimake shi, ya ɗora 'ya'yan shi a hanyar malanta, sun zama mahaddata ƙur'ani.
Sun zama masu kama masa wajen aikin karantar da Alkur'ani. Kama daga kuma zamantakewar shi da maƙotan shi, an sami yabo na mamaki akan yadda yake zaune lafiya da makusantansa, maƙota na unguwa da inda yake abin nan. Ka zo kuma ga almajiransa, mutum ne wanda za ka ga yana da almajirai a kowane saƙo na ƙasar nan, har ma da wasu ɓangare na yammacin Afirka. Kaga ashe kenan wannan ƙalubale ne ga mu almajirai, wato ka zama kana da, in ka zama malami ya zama kana da almajirai masu faɗi waɗanda kake karantar da su kai tsaye ko a fakaice. Sannan kuma ka duba irin gudunmawar da yanzu aka ƙirga na gina makarantu. Malamai ya kamata su karkata wajen gina makarantu. Akwai masu yi, alhamdulillah. Akwai a Bauchi ɗin ma za ka samu wani malami ya gina makaranta, za ka samu wani malami ya gina masallaci, ya gina da makaranta. Akwai a Zaria ka samu wani ya gina jami'a, kamar Profesa Makari ya gina jami'ar mata da sauransu. Ana samu kamar a kungiyance kuma ka samu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gina a university da kaza da kaza. To amma shi ɗayansa ɗai mutum a maimakon kansa da iyalansa su haɗu su yi irin wannan abu, to ya zama ƙalubale ga sauran malamai su yi ƙoƙari su dinga gina irin waɗannan. Akwai malamai da suke gina makarantu. Kaga malami ya gina makaranta guda a ƙoƙarinsa, kamar Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adugun ya gina makaranta a garinsu, babbar makaranta ta boarding da ake karantar da yara. Kamar a garin Lau, Sheikh Abdullahi Bala Lau ya gina makaranta. Akwai irin waɗannan, ana irin wannan ƙoƙarin. To amma irin dai wannan ka gansu da yawa kuma al'umma suna amfana, to ya zama ƙalubale ga almajirai. Ya kamata su yi ƙoƙari su ma su dinga yin irin wannan.
To Sheikh, bari mu bibi irin basira da Allah ya shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk da yake mutum ne wadda malami ne da ya karanci fannin addinin Musulunci ta kowane ɓangare, ba wai malami ne da na zamani karatun boko ba da sauransu, amma duk da ya ba da muhimmanci ta ɓangaren ilimin addini ne da sauransu, amma ya yi gogayya da malaman addini waɗanda sun san ilimin boko ɗin, amma kuma duk da haka ya yi gogayya da su. Kuma in ka ji yana maganganu ko yana wa'azi ko yana ba da misalai, sai ka sha mamakin irin zurfin fahimtarsa game da ilimin zamani da kuma sanin duniya da yake ciki. Shin wani ƙarin haske za ka mana kan wannan baiwa?
To yana cikin malamai waɗanda suke da photographic memory, abin nan wata ƙwaƙwalwa wacce take ta musamman. Yana da fahimtar abu da zurfinsa, ba daga sama ba, ba daga surface ba. Yakan fahimci karatu ne yanda yake. Da haka idan yana magana wani lokaci yana tafsiri, sai kaga kaman ɗan boko ne, amma kuma a shekarunsa da kuma yanayin yanda boko yake a abin nan, za ga shi ba ɓangarensa ba ne. Amma ya aka yi yake iya kutsawa cikin abubuwan da suke na zamani ne wajen bayanai? Dalili shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe zuciyarsa ta hanyar Ƙur'ani da ya samu da kuma kasancewar ana yin aikin Allah ne. Shi wanda yake aikin Allah, Allah yakan buɗa masa hanyoyin da zai ci nasara. Da haka babban abin da muke masa fata dai Allah ya karɓa, Allah ya sa ya dace. Amma dukkan alamu da shaidu sun nuna watakila ana sa ran Allah ya karɓa ɗin.
To a cikin shekarun da ya kwashe yana gudanar da wa'azuzzuka da karantarwar addinin Musulunci, kusan za ka ga cewa duk faɗin ƙasar nan, duk inda musulmai suke, za ka ga cewa magoya bayansa mabiya ɗariƙar Tijjaniya Sai ka da su a gurin, kuma Allah ya musu yawa ƙwarai da gaske fiye da ake tsammani. Ba na manta da daɗewa akwai wani mutum da muka taɓa mu'amala da shi, wani musulmi haka Ibra, in ce mishi ai ni daga Bauchi nake, yana ta tambaya na Sheikh Dahiru Usman, na Sheikh Dahiru da sauransu. Wannan wata alami ne da ke nuna cewa ya karɓu ba ma ga Hausawa ba, har da sauran ƙabilu al'ummar musulmai a kudancin Najeriya ma yana da magoya baya. Shin wani darasi sauran malamai za su koya ne wajen isar da da'awarsu ko ina da kuna, kuma cikin hikima, cikin zaman lafiya, cikin lumana da sauransu?
To, babban darasin shine wato mu fahimci musulunci addini ne wanda yake kira zuwa ga haɗin kan al'umma. Misali, kaga dai ni ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ni ba sufi ba ne, ni mazhabi na mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a nake bi, duk da cewa ni ina da sassaucin ra'ayi akan bana tsanani a ce in ce ba zan yi mu'amala ba sai da wanda yake bin fahimta irin tawa. To amma me yasa na fahimci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, nake girmama shi, nake abin nan? Ina tuna lokacin da za a buɗe masallacin da na taɓa yin limanci, masallacin Afo, shi aka gayyato ya zo. Jawaban da ya yi a wajen na mahimmancin yin amfani da masallaci wajen haɗa kan al'umma, wannan bayanan sun yi tasiri a zuciyata, ya sa nake ta ƙoƙarin samun kusanci da shi. Kuma 'ya'yansa, abun mamaki, sai suka ɗauki irin wannan karantarwa tashi. Za ka ga ɗansa ya kawo min ziyara, ya san ni ba ɗan Tijjaniya ba ne, ya san cewa ni ba sufi ba ne, amma ya kawo min ziyara ko ya gayyace ni gidan shi in zo in ci abinci. Girmamawa dai wanda a cikin wayanda muke da fahimtar mazhabi ɗaya da su, ƙalla da wuya in sami irin wannan girmamawa. Wannan ya nuna maka a wannan karantarwa tashi ta ƙoƙarin haɗo kan al'umma ita ta jawo za ka ga Ibira, Igala, Bayarabe, Bahaushe, Bafulatani, wane ne, kowa yana ƙoƙarin ya fahimce shi. Saboda me? Saboda ya yarda da irin tawalu'unsa, ƙasƙan da kansa, da yadda yake ba da ilimi ba tare da bambanci ba, yana ƙoƙarin haɗa kan al'umma. Za ka iya saɓa wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan wani abu daban na addini, amma ba za ka iya saɓawa da shi akan cewa shi mutum ne mai ƙoƙarin haɗa kan al'umma da ƙanƙan da kai ba. Ba na manta daga cikin waɗanda suka yi a saɓani da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan fahimtar addinin Musulunci akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam, kuma da ƙafarsa ya taka ya je har Kano, ya je masa ta'aziyya, kuma ya yi bayanai masu kyau na girmamawa ga shi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Kaga ya san adabul khilaf kenan. Akwai wani ilimi da ake kiran shi adabul khilaf, wato laduban saɓani. Na saba maka amma ina mutunta ka. To wannan shi ƙwararre ne akan wannan, wanda ya kamata malamai su koyi darasi daga ciki.
To, in ana batun wato darussa game da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma irin darussan da ya kamata ce a koya game da rayuwarsa, a kasantarsa wanda yana da 'ya'ya kusan sama da 100, shin wani ƙalubale ke gaban 'ya'yan wajen ganin yadda ya sadaukar da rayuwarsa? Yana da damar ya ji daɗi, ya more, ya hole yadda yake so, amma ya sadaukar da rayuwar domin yi wa addinin Allah hidima. Shin wani ƙalubale ne ga zuri'ar Sheikh Dahiru Bauchi game da irin sadaukar da wa da yi wa rayuwarsa?
Wato ƙalubalen shine, idan kana da mahaifi da ya yi gini, to wajibinka ne ka ƙarasa ginin nan in ba a gama ba. In an gama, To ka yi ƙoƙari ka yi maintaining ɗin shi, wato ka dinga kulawa da shi kar ya koma baya, kar ya rushe. To Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi gini, duk da cewa ya ɗora 'ya'yan shi akan wata turba. So da yawa za ka ga a Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi yana wakiltan baban shi akan abubuwa da dama. Wannan ya nuna kenan kaga ya yi musu tarbiyya, ya ɗora su akai. To kada bayan shi kuma su manta. Na san kuma ba za su manta ba, in Allah yadda, da taimakon Allah za su ɗora akan abin da mahaifinsu ya yi.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Ina Dalili ke zuwa muku daga nan kafar 'yanci ta gidan rediyo da talabijin na Liberty da ke nan birnin tarayyar Najeriya na Abuja. Kuma muna tattauna ne da fitaccen malamin addinin Musulunci nan da ke nan birnin tarayyar Abuja, wato Sheikh Muhammad Nur Khalid, kuma shugaban cibiyar kira da kuma yada addini, shugaban cibiyar bincike da yaɗa kiran Musulunci. Kuma muna tattauna ne game da darussa game da rayuwar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Za mu ji hutun rabin lokaci, mun dawo za mu ci gaba. Ku dakace mu. Ya Sheikh, san da ƙoƙari.
Sannu.
Ha, kai ƙoƙari, Sheikh.